Idan kai masoyina ne, ka ci karo da wanga bidiyon, ina son ka nuna mini ƙauna, ka yi sharing wannan bidiyon. Abu na biyu, ka shurare ta tun farko har ƙarshe. Abu na uku shine ka yi amfani da abin da za mu faɗa ma a ciki shine. Al'ummar Nijar, salamu alaikum. Musamman matasanmu masu amfani da social media. Wannan saƙo namu ne, wato Hausawa kan cewa shiru ma magana ne. Ina kira ga al'ummar Nijar, musamman matasanmu. ‘Yan uwana, wani abu ne nake son mu yi don mu nuna ma duniya cewa muna goyon bayan sozawanmu, musamman kuma shugaban ƙasanmu. Nan kiran da nake shine, duk wani ɗan Nijar da wanda ke amfani da TikTok ko Facebook ko WhatsApp ko Instagram ko Twitter, ina kira gare mu, mu hau da hotunan sozawanmu. In ka san kana da aboki soja, ko ɗan uwa soji, ko ɗan unguwarku soji, ko ɗan garinku soji, muna son mu ba su gudunmuwa ta ba su ƙarfi da ba su moral a wurin hau da hotunansu don mu ba su soutien inda ya dace. La famille, yana kira ga 'yan Nijar gaba ɗaya, kowanne daga cikinmu ya sabke hoton shi, ya hau da hoton soji kowane iri ne, don nuna ma duniya cewa muna tare da sozawanmu da kuma su karan kansu sozawan namu, ba su gudunmuwa da ba su courage da ba su ƙarfin moral. Famille, famille, kuma da wannan aikin da na sa ku za mu yi ne saboda son ƙasanmu da son sozawanmu da kuma ba su gudunmuwa da ƙarfin gwiwa. Na san ba ma ya ƙasa a gwiwa ba. La patrie ou la mort, nous vaincrons.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah, wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Wato tun jiya waɗansu abubuwa suna wakana, suna ta yaɗuwa a cikin TikTok ɗin nan. A inda ɗan ƙasa Al'amin ya yi ɓaramɓar masa, ya faɗi abun da ya ga dama. Mutane ba su san yadda mu kwashe da shi ba wajen ganin na farko ya tai da kanshi, ya ƙaryatar da kanshi. Na biyu, da abun da muka ɗauka a ƙuduri, don kowace tahiya tana da ƙudurorinta, sannan tana da tsare-tsarenta game da shi. Amma da yawa da rashin adalci kai tsaye da suka hoto me suka fara. Sai su ce ai mun buɗe ƙungiya don mu yi kaza, don mu yi kaza, don mu yi kaza. Na farko dai Tous pour le Niger ba ƙungiya ba ce. Da ita ƙungiya tana da girgam na gashi an santa a cikin ƙasa wanda ta yi rijista a tun daga in au niveau départemental ne, ta yi départemental, in communal ne, in régional ne, har zuwa au niveau national. Don haka mu ba jahilai ba ne, a kira mu da jahilai niyya ce ta an yi niyyar cin mutuncin mu. Sa'an nan lokacin da ya fito ya faɗi maganganun shi, ba da yawun mu ya faɗi ba. Rashin adalci ne ka fito ka zage mu, ka gaya mana abin da ka ga dama a Tous pour le Niger ba tare da ka tambaye mu ba, ka yi hira da mu. Kuma abun mamaki, akwai mutane da dama waɗanda suna iya hira da waɗanda suke cikin waɗannan masu wannan tambarin mu kenan na Tous pour le Niger. Da yawa sun san ta ya za su yi su hira da mu. Mu ne na farko waɗanda muka fara yin Allah wadai da abun da ya yi, kuma muka ce mai abun da ya yi shi kaɗai yake dibi, saboda babu shawarar kowa daga ciki. Babu wani lokaci da an ka samu a cikin Tous pour le Niger wani dan yana da shekaru da yawa ya yi amfani da wani ce ma wane je ka ci mutuncin wannan ƙasan tamu ko kuma hukumomin na CNSP. Sai dai muna da waɗansu abubuwa daban da mutane. A lokacin da muke ga ya kamata a yi wani abu wanda ya kamata a yi adalci irin shari'a da sauransu, muna kira kan a yi shari'a. Wannan kuma shi ne daidai. Don wanda kake cewa kana tare da shi, idan ka zamanto munahukin bawa baka gaya mai gaskiya, in yana da hankali ya san kai ɗin ɗibgagge ne, baka san inda an kasa gaba ba. Saboda gaya ma juna gaskiya shi ke sa ka gane kuskuren ka, ka gyara kuskuren ka. Ba mu huto muka ce ba mu ma'asumai ne, ba mu ce mutane duk abin da muka faɗi ba gaskiya ne, muna yin kuskure. Shi yasa muke cewa idan mun kai kuskure ma a gyara muna, amma ba mu yarda da cin mutunci ba da ƙazafi da shafa muna kashin kaji. Duk wanda yake ganin da hannayenmu a cikin abubuwan da Al'amin ya yi ko yake yi na rayuwarsa game da TikTok, wallahi sai in ya yi niyyar cin mutuncinmu, dama yana da hushinmu, kaska ce tana da haushin kihi, kihi shi kuma yana cikin ruwa. Menene matsalan mutanenmu? Duk da aka fara wannan abubuwan na tafiyar nan ta TikTok wajen la guerre médiatique, Tous pour le Niger su kaɗai ne waɗanda suka haɗu suka ce bari mu haɗu mu riƙa zauwa muna watsa message namu gaba ɗai saman ƙasar nan. Amma kowa sai dai gani shi ɗaiɗai in shi. Tsammanin ko ana taya a ɗaiɗai ana kai ga gaci. Wane ne wanda anka ce ba a yarda ba ya zo in dai ya yarda da abubuwan da ya zamanto za a zayyana masa? Shine riƙe gaskiya da amana. Sannan ba komi ba ne mu muke hitowa mu fallasa ƙasarmu. Duk wanda zaka ce an ce kaza Tous pour le Niger suna kaza, ƙarya yake, sai dai in yayi niyyar yin munafuci. Akwai information waɗanda suke wakana a cikin gida, amma da wuya kai ka ga wani ɗan Tous pour le Niger ya fito ya faɗi wannan abu. Dan mu muna la'akari da abubuwan da duniya take tahiya akan su ne, duniyar communication, cewa a yanzu duk abin da zaka ji an ce Faransa ta yi kaza ko Amurka ta yi kaza ko kaza da kaza, suna unwani ne da kafofin yaɗa labarai. Mun san haɗarin kafofin yaɗa labarai, shi yasa a ko da yaushe ƙarfin ƙasar mu muke nunawa, ba mu fitowa muna faɗin abubuwan da ke raunata ƙasar mu. Don haka ko ku muna adalci ko ka kai muna ko ka ku muna adalci, za ku ga Tous pour le Niger sun ci gaba da yin activities ɗinsu, kuma insha Allahu Rabbi su masu hankali sun san abin da ake. Amma wanda bai da hankali kuma ya ga damar shi wannan ita ce kafar da zai ci mutunci mutum da ba a yau ba ne ma aka fara, sai ya ci gaba da yin abubuwansa. Mu mun san abin da muka sa gaba, kuma mun san mu masu mutuwa ne mu iske Allah subhanahu wataala. Assalamu alaikum.
Wace su buɗe ƙungiya suna turo jahilai suna ci wata sabuwa. Ku kuna da kikai ba abin da ba ku gai sai ku sa yaro na ta gayi na ta c'est pas bon. Ƙasar na ita muke so gaba da baya. In ba ku ciki, uwayenku suna ciki, ubannan ku suna ciki. Vive CNSP, vive Abdurrahman Tchiani. Wallahi ku bar manhaji, ku bar hasada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa yan Nijar, barkamu da safiya, barkamu kuma da wannan lokaci. Da fatan kowa ya tashi lafiya. Dan Allah dan Annabi, abin da kawai nake roƙo gare ku, ku sharing kin wannan bidiyon zuwa wajen Grand Frère Bube domin ya je abin da zan gai. Abinda nake so al'umma yan ƙasar Nijar su gane. Mutane da dama saman live, wasu kuma suna yin bidiyo ka suna cewa an buɗe wani group na munafukai, wata ƙungiya ta munafukai, domin a riƙa cin mutuncin ƙasa da kuma cin mutuncin gwamnatin CNSP. Bon, ni dukkanin waɗansu waɗanda suke irin waɗannan bidiyo ka, ni waɗannan abun bai dame ni ba, don wasu kawai suna yi ne don su samu like da kuma followers. Amma kai Grand Frère Bube, kai ne kawai ni zan yi magana a saman magana ka, dan saboda kai kowa ya san kai dan gwagwarmaya ni, dan kishin ƙasar Nijar ne, dan sanya ga ƙasar Nijar ta ci gaba ne, kuma mai kishin wannan mulkin ne na Abdurrahman Tchiani. Muna son mutane waɗanda suka yarda da kaddara da cewa dukkanin wani abu wanda faru za su goya mai baya. Abin da nake so in ce a nan ne ga shine Grand Frère Bube, Al'amin mutum ne wanda yake baya zama ƙarƙashin wata doka ko ta musuƙala zarrafi. Dukkanin abin da za ku faɗa ma Al'amin ba shi yake aikata ba. Al'amin ne zai turo tambaya cikin group a ba shi amsa ga yadda abin nan yake, amma in ya zo sama rezo zai yi bidiyon shi, abin da ya ga dama yake faɗa, abin da ran shi ya gaya mai, abin da zuciyar shi ta gaya mai shi yake faɗa, baya aiki da abin da an ka bashi. Dan haka wannan bidiyon ya yi shi, da ya yi shi bai yi shi da yawun group Tous pour le Niger ba, ya yi shi da logon group Tous pour le Niger. Da ya yi bidiyon nan ya saki, group Tous pour le Niger na farko shine wanda ya fara kalubalanta Al'amin. Akwai bidiyo ka wanda muka yi muka saki, muka gaya mishi wannan bidiyo da ya kuskure ne, kuskure ne ba ɗan kaɗan ba, kuma hatsari ne ma ga rayuwa ta shi karan kanshi, ba wai group ba, hatsari ne ga rayuwa ta shi karan kanshi. Domin yau ka saito ka zargi gwamnati karara da wai kashe wasu mayya-mayyan jami'ai daga cikin ta dan kaso mata juyin mulki, ba ɗan ƙaramin kuskure gare ba. Dan haka abin da nake so ku gane, Al'amin wannan bidiyo da babu yawun group Tous pour le Niger cikin wannan bidiyon da babu yawu. Ku bar magana cewa an buɗe wata ƙungiya ta munafukai. Kowa ya san yan gwagwarmaya ne a ciki waɗanda suke su ga ƙasar Nijar ta ci gaba, su ga yan Nijar sun samu wadata, su ga ƙasar Nijar ta zama lahiya, ta tashi lahiya, a ce tsaro ya samu cikin ƙasar Nijar. Ba wai an buɗe group Tous pour le Niger ba ne don yin wani zagon ƙasa ga wani mulki ko kuma a'a ga ƙasar Nijar ko kuma a'a ga wani ɗan gwagwarmaya. A'a, a'a, ku tai ku kalli bidiyo kan kowa da kowa wanda yake yana taya ta wannan ta group Tous pour le Niger. Eh, ni Bube kai ne kawai na iya gaya ma, sauran ni ban damu da su ba, dan saboda kai na ga kai dan gwagwarmaya ni, dan kishin ƙasar Nijar ne, mai son ya ga ƙasar Nijar ta zama wani abu. Eh, shi yasa na yi bidiyo, amma ni saura ban damu da su, saura yan bidan like ne da kuma followers da komai. Kai kuma ba dan wannan abun kake ba, kai kana yin bidiyo ne kawai dan dai ka isar da sakonka wanda kaga ana ƙoƙarin a ci mutuncin Nijar domin ka kare ta, ko kuma kaga an ci mutuncin shugaban kasa ka kare shi. Eh, dan haka na yi bidiyo saman ka, ba wai dan cin mutunci da wani abu, dan respect ne, dan dai in wanke group Tous pour le Niger da kuma mu yan group Tous pour le Niger. Abinda nake so al'umma su gane, wannan bidiyon babu yawun group Tous pour le Niger a ciki. Dan haka kuma da makamanku, Al'amin an ja mishi kunne akan bidiyon da ya sauke. Eh, shikenan, Allah ubangiji ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Al'ummar mu ta Nijar, barkamu da yau, barkamu da wanga lokaci. Muna mika kuma barka da sallah da dukkanin illahirin al'ummar Nijar baki ɗaya. Yan uwanmu, yau akwai wani ɗan zance da wani da aka ce ma Bukarti, Bulama Bukarti, ɗan Najeriya, da ya yi wanda nake son in ɗan tsokaci, in yi ɗan ƙarin bayani a kai. Kamar yadda kun ka sani, wannan mutum ne ɗan Nijeriya ne, kuma yana daga cikin mutanen da suke wayar ma da ƴan Nijeriya da kai, amma ya kasance kullum yana ƙoƙarin in shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman, Janar Abdurrahman Tchiani ya fito ya magana, sai ya fito ya kawo su hujjoji da wasu dalilan shi da na ƙarya don ya zo ya ƙaryatar da mana da shugaban ƙasa. Insha Allahu zan sa muku wanga ɗan bayani nashi sai ku jiya.
Tana gaskatawa ko kuma tana tabbatar da maganar da Janar Abdurrahman Tiyani ya yi watannin da suka gabata, wanda wannan magana ba haka take ba. Da wannan barazana da muke magana da maganar da shugaba Abdurrahman Tiyani ya yi kwata-kwata ba su da alaƙa da juna, sun yi hannun riga. Da'awar da ya yi ta yi gabas, ita kuma wannan magana da muke barazanar da muke magana ta yi yamma. Domin kuwa da'awar da shugaba Abdurrahman Tiyani ya yi da'awa ce ayyananniya, abin da ake kira specific allegation, cewa ya yi ƙasar Faransa ta ba wa 'yan Boko Haram makaman harbo jiragen sama. Kaga kenan da a ce a watanni 2 ko 3 nan da ya yi wannan maganan sai muka ga 'yan Boko Haram suna ta kakkaɓo jiragen sama, suna ta harbo jiragen saman Najeriya, sun harbo guda 10 ko guda 7 ko 8 ko ma 5. To da sai mu dawo nan mu ce a lalle maganarsa ta tabbata, ya kamata a bincike ta, a ɗau matakai a kai. Amma ba abin da yake faruwa yanzu ba. Maganar da muke a yanzu hare-hare ne da ake kaiwa a kan sansanonin sojojin Najeriya da na haɗin gwiwa da kuma hare-hare a kan garuruwa da ƙauyuka a jihar Borno da kuma wani ɓangare na arewacin jihar Yobe. Kuma hare-haren nan ba da makaman harbo jiragen sama ake kai su ba, a'a, da bindigogin da Boko Haram suka saba kai hare-hare ake kai su. Kuma shugaba Abdurrahman Tiyani ba cewa yayi Faransa ta ba wa 'yan Boko Haram ƙarin bindigogi ko kuma harsashai ba, cewa yayi makaman harbo jiragen sama. Kaga kenan da makaman harbo jiragen sama ake kai wannan
Ɗan uwa, kun ji dai abin da shi Bukarti ya gai. Ina mai neman ku ƴan Nijar da ku tura wannan saƙo har ya je da Bukarti. Bukarti, kana tare da ni? Ka ce wai shugaban ƙasa mai daraja mai girma Janar Abdurrahman Tchiani ya ce ƙasar Faranshi ta ba ƴan Boko Haram makamai na kakkaɓo jirgin sama. Ka ce ina wannan magana gaskiya ce, ga sun kakkaɓo jirgi da ya kai guda 10. Zan yi ma tambayoyi kuma ina son wannan bidiyo ya kai gare ka don ka amsa mana. Jirgi suna cikin juna, makamman bugo jirgi kuma suna cikin juna. Anya ka tambayi kanka gwamnatin Najeriya ta taɓa ɗaukar jirgi ta bugi ƴan Boko Haram da shi, balle su ya biyo ta kansu su kakkaɓo shi? Kai ba soja ba ne. Wace irin bindiga da wace irin bindiga, wani irin makami ne ke harbo jirgi? Baka sani ba. Baka sani ba mana. Akwai jirgi mai sauka angulu. Ka san ko wace irin bindiga ma tana iya buge jirgi mai sauka angulu? Ka sani? Ka tambayi kanka gwamnatin Najeriya ta taɓa ɗaukar jirgi ta je ta bugi ƴan Boko Haram sun ka kasa buge wannan jirgin, sai su je su buge ƴan Maulidi. Ka tambayi kanka makamin da kace an ake harbo jirgi, ya za a yi su je kuma su kai ma sansanin soja hari kuma su yi amfani da wannan makamin? Makamin harbo jirgi ya za a yi amfani da shi wajen kan hari ma sansanin soji? Jirgin bai tashi ba ai, balle ka ce ƴan Boko Haram ba su bugo jirgi da ya kai 10 ba. Ba a taɓa ɗauka jirgi an ka je an ka bugi ƴan Boko Haram ba. Bello Turji da kanshi ai ya yi magana, ya ce shi tun da yake ba a taɓa bugun jirgi da shi ba, sai dai ya ji labarin jirgi ya biyo ya wuce. Sai dai ku je ku bugi ƴan Maulidi.
Sai dai ka je ka su bugi ƴan maulidi. Kenan abin da nake son isar ma ka gane da shi a nan shine ka bar ƙoƙarin ƙaryata shugaban ƙasar mu, saboda shi ba yana yaƙi da Najeriya ba ne ko ɗan Najeriya, amma yana yaƙi da waɗanga azzaluman shugabannin ne naku irin su Tinubu da sauransu, waɗanda kenan ke ɗarme ma ta'addanci gindi, waɗanda kuma ta wannan dalili ne suke so su bugi ƙasashenmu. Yake so al'umma su gane, sai ya ɗauki kusan awa 2 3 yana jawabi dalla-dalla don ya fahimtar da ma al'umma ga abin da ake ciki. Tinubu ya taɓa minti 30 yana magana don ya fahimta muku abin da ƙasashen mu suke ciki? Ke Tinubu ya iya minti 30 yana magana? Ba zai iya ba, ba zai iya ba. Kenan kiran da nake ma kai Bukarti, ka shiga taitayinka wajen fitowa kowane lokaci ka yana neman ƙaryata shugaban ƙasar mu. Ka bari, ka bari. Shugaban ƙasar mu babu abin da zai samu cikin ya zo ya gayi maganar da ba haka ba ne. Kuma in ƴan Boko Haram suna da makamin kakkaɓo jirgi, in ba su da makamin kakkaɓo jirgi, in kai kayi imani ba su da, in sojojin suna yin magana ka ce su ɗauki jirgi su je su bugi ƴan Boko Haram ɗin mu gani mana. Ba akwai ƴan Boko Haram ɗin nan cikin ƙasar ku ba? To su ɗauki jirgi su je su kai mu ƴan Boko Haram ɗin hari mu gani. Bari na sa ma wani ɗan guntun bayani kan da in takaita bayani.
Cikin waɗanda su da wani general na Chadi sun yi watanni cikin Najeriya, wuri ma da sun ka karɓo ga hannun 'yan ta'adda, sun ka ce ma sojan Najeriya ku zo ku zamna, kiya sun kai. Damasak sun kai wata guda suna jiran sojan Najeriya su zo su amci Damasak.
Bayan sun kore 'yan ta'adda.
Kai shugaban ƙasarmu da sojojinmu na Nijar sun ka amshi Damasak cikin Najeriya. Watan su guda ana neman yaya ne za a yi sojojin Najeriya su zo su amshi Damasak, saboda tsoro sun ga tafiya. Saboda tsoro sojojinmu sun amshi watan su guda cikin garin Damasak. Sojojin naku sun ƙi tahiya amsan Damasak. Abin da nake son ka gane cikin wanga saƙon, sojan Nijar ba warin sojojin ƙasashen ku ba ne. In kuna biyar, in dai shugabannin nan ku ne kuke bi kuna siyasar ku, to ku bi shugabannin nan ku yi ta siyasar ku. Amma ka raba kanka da fitowa neman ƙaryata shugaban ƙasar mu, ba ta yi muku kyawawa. Billahi lazi, sojan Nijar ba na wasa ba ne. Kowane irin lokaci in sojan Nijar kun ka takura ma ƙasar Nijar da nuhin ku kun aza kun iya mata wani abu, wallahi awa 48 Kano tana kasancewa ƙarƙashin mulkin Tchiani. Tun daga nan babban birnin Nijar Yamai, awa 48 ta ishi sojojinmu, Kano ta kasance ƙarƙashin mulkin Tchiani. Kano ta kasance ƙarƙashin mulkin Tchiani. Kenan ku shiga taitayin ku. Shugaban ƙasa Tchiani ba yana rigima ne da al'ummar Najeriya ba ne, yana faɗakar da gudan al'ummar Afirka su tashi daga barci su gane abin da ake yi. Ka ce wai ba gaskiya ba ne, an ya ce wai an ba ƴan Boko Haram makamin jirgin sama mai kakkaɓo jirgi. Ku ɗauki jirgin ku ta ku ƴan Boko Haram ba ɗan maulidi ya kuka kasha ba. Ku ce ma sojojin ku su ɗauki jirgi su tai su bugi ƴan Boko Haram. Ka ga yadda ba a bugo jirgi. Baka san makami ba, wani irin makamai ne ke bugo jirgi, kai baka sani ba, kai ba soja ba ne. Wani irin makamai ne ake bugun jirgi da shi? Baka sani ba mana. Ko ka sani kuma baka sani kuma. Kuma jirage suna cikin juna. Jirage suna cikin juna. Jirgi wanga mai sauka angulu ba sai ka bi babban makami ba kana bugo shi. Kenan jan hankali ne a taƙaice, ka shaidi ne na farko wanga cikin lumana da ruwan sanyi da nake so wanga sako ya kai gare ka, domin ka raba kanka da fitowa kana ƙoƙarin ƙaryata shugaban ƙasar. Al'umma, wanga sako ina son ya zo da Bukarti. Salamu alaikum.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.